Naziru kam Alawiya timmin be mako sai ko Allah waɗi.
A satin da ya gabata cikin shirin Daɗin Kowa Sabon Salo.
To sallama dai na ansa ko kuwa ba na zo magana ƴata ne.
Wace taka?
Ina da wata ƴa wacce ta wuce Alawiya ne?
Yayin da ka bayar da aurenta ga ɗana?
Mutane da yawa masu mutunci suna zuwa gurinki suna son ki, amma sai ki dinga jizga su. Ki yi wa kanki faɗa gaskiya kafin duniya ta miki.
In takaita maka labari, Gimbiya da 'yar uwarta sun fice daga ƙasar nan sun tafi ƙasar waje.
Ƙasar waje kuma?
Daɗin Kowa Sabon Salo.
Kai malam, ya da bacci a cikin studio da sassafe. Wow, ya aka yi ne?
Ba nake gani haka?
Wa irin ka ke gane ma, malam?
Kai malam, yaushe a gari?
Wallahi jiya da daddare in gaya ma. Ka san mun yi shigowan dare, dan nake ga wurin ƙarfe 2:30 fa muka shigo garin nan jiya.
To amma akai ka zaɓi tahowa da rana. Ai da yamma ka bari ka taho, kaga sai ka ƙara so da asuba kenan. Kaga duk baka sha wannan wahala ba.
Ba za ka gane ba ne. Tafiyan ni ma ban shirya mata ba. Kawai faɗo min ta yi.
To amma faɗuwa kamar ya?
Saboda Umma ce ta kira ni ta ce in yi ƙoƙari in taho. To ba wani uzuri da na isa in bayar, dole sai na taho. Shi yasa kawai na taho ɗin.
To amma me yake faruwa?
Ni ma ban sani ba. Ni dai ta ce min in yi ƙoƙari duk abin da nake yi in bari in taho. Ba wani uzuri da zan yi, saboda haka in taho, kuma ba ta yadda in bar Alawiya a can ba, in sako ta a gaba ƙafa na ƙafanta mu taho. Ka ji dalilin da yasa kawai ka ganni kwatsam.
To me yake faruwa?
Wallahi ban san me ke faruwa ba. Amma definitely na san dai akwai wani abu, amma dai ban sani ba for now. Sai dai idan na je zan ji labarin me ke faruwa ba.
Kai, amma malam, zo mana. Tambayar ka zan yi.
Na sani.
Ka san me nan gidan Alhaji Rabilu ɗan kasuwa?
Eh, na sani.
Ka taɓa shiga gidan?
Eh, kullum ana masa raka abinci.
Good. ‘Ya'yansa nawa?
‘Ya'yansa suna da yawa.
Very good. Na gode ɗan malam. Amma tsaya. Bari in ɗan baka na shan fiye wata ko?
Na gode. Na gode.
Na gode ko?
Amma me yasa baka je ka biya ta can ba? Ka ji dalilin da yasa ta ce ka taho.
Ai can na nufa. To na zo zan wuce sai na hango studiyon a buɗe. Sai na ce to bari in leƙa in ga me yake faruwa ne. Mutumin yana ciki ko baya nan. Amma ai baran ɓoye ma ba. Wallahi ina cikin damuwa. Saboda tun da aka yi bikin nan, gaba ɗaya abubuwa suka sauya min.
To me yake faruwa?
Wallahi Aibi, maganan Umma ne. Umma gabaki ɗaya ta sauya min tun da aka yi bikin nan. Da tana son abun kamar me? Amma tun bayan bikinmu da Alawiya, Umma gaba ɗaya ta sauya. Idan na kira mata sunan Alawiya ma sai ka ga ta kama faɗa. Ban san me yake faruwa ba.
To amma kai baka sani ko laifi kai mata ba shi yasa hakan yake faruwa?
Anya, gaskiya dai ban sani ba, amma dai wallahi ina doubting. Amma dai ba matsala tunda yanzu dai na shigo gari, in Allah ya yarda zan yi ƙoƙari in ɗan lallaɓe ta. Ta gaya min me ke faruwa so that in ma na haƙuri ne in ba ta haƙuri.
Gaskiya dole ka shiga cikin damuwa.
Wallahi.
Amma idan ka ji tawa damuwar, kai taka lami ce.
Ban gane ba, me yake faruwa?
Na rantse da Allah Nazir, ji nake kamar in haukace saboda irin matsalolin da suka sako ni a gaba.
Hauka fa kace?
Shiga daga ciki. Ka yi ƙoƙari fa information ɗin da ka sama mana. Well done. Sai dai akwai wani aiki guda ɗaya rak da nake so ka cika she mana. A ina za ka samo mana Ibrahima, wato Gardi, yaron Rabe?
Ba matsala oga.
Kai. Amma abokina, wannan abu yana ɗaure min kai wallahi. Ta yaya za a ce da Gimbiya da Sa'adatu sun ƙetare ƙasar nan ba tare da saninka ba? Sannan kuma bana tunanin Alawiya tana da masaniya, saboda da ta sani da confirm mun yi magana ne da ita akan maganar.
Kai dai kawai ka bari. Ga kuma matsalar cikin gida.
To.
Wallahi antiyana ta sako ni a gaba.
A'a.
Ta sauya min gaba ɗaya. Kai har ta kai ta kawo fa yanzu wai ni take cewa wai na ɗaukan mata kuɗi.
Kai?
Yi.
Anti Yanar?
Ita fa. Kuma ga matsalar Bintu. Yanzu haka Bintu ta ji ta jefa kanta cikin harkar shaye-shaye. Kuma ina ji ina gani wai ban isa ne magana ba sai dai na yi shiru.
Ai, na daɗe da hango maka wannan matsalar. Ka san dalili? Ka ga na farko tun lokacin da Bintu ta rinka nuna tana ƙaunar ka. Kai kuma ka nuna kana ƙaunar Gimbiya, na san wannan ranan sai ya zo. Kuma gashi.
To amma ai ni ina ji abokina ban taɓa cewa ina son Bintu ba.
Na san baka taɓa ce min kana son Bintu ba, amma kada ka manta. Hadibbin ka karɓi soyayyar Bintu hannu biyu. Wallahi da baka samu matsala da mahaifiyarta ba. Amma rashin karɓan soyayyar Bintu shi ya tsindima ka a wannan rikicin da yanzu kake fama da shi a gidan.
Haga, mu je da na je ka. In kuma ba yanzu ka tabba ni na koma shi zama na su.
Salamu alaikum. Azumi. Haba Azumi. Yanzu duk sallaman nan da nake kina ji ba za ki amsa min ba?
To so nawa kake so na amsa sallama? Ai na amsa.
Ni kan ban ji ba.
To wa alaikas salam. Ai dai ka ji ko?
Yanzu kan na ji. Ai da na ji ɗazun ma ai da na amsa. Haba Azumi.
Ni wallahi gaskiya na gaji da wannan rayuwa. Na gaji.
Na ce ba wai.
Ina jin ka.
Wai Azumi, waya tunzuro ki ne yau na ga tun ɗazu ranki a ɓace? Bayan kin riga kin sani ni a cikin gidan nan a rayuwa ta ma ranka ta bana so na ga ɓacin ranki. Eh?
Mai gida, wallahi kai ne ka ɓata min rai. Yanzu a ce duk shekara sai dai mu jiyo kanshi daga nesa. Dan kai maka dan kokarta dan ragon nan a so mana na layya ka kasa yi. Haba mai gida. Ai dole raina ya ɓaci.
Azumi, ni wallahi na ɗauka ma wani daga cikin almajirai na ne ya tunzuro ki yanzu ya haɗu da fushina. Amma dai aikin san bara kan ayin biki manta ba na yi yanka.
Wannan bakwainin dan akuyan da ka yanka kuma ba bara waccan ba ne. Yau shekara 4 kenan.
To me laifi? Na yanka bakwai ne a matsayina na almajiri. Duk garin nan wani mai kuɗi ne ika min rago? Ya ce gashi ni da iyalaina na yanka. Kowa in yi yankan sai dai ika min buzu. Sai dai a kawo min fata wai ne buzu. Yanzu ki duba ɗakin nan na jikin ɗakin ki. Fata ta fitara a ciki. Buzu zan ci?
To wallahi malam bana ko da ha maza ha mata sai mun yanka dabba a gidan nan. Na gaji da kai da kafan da ake kawo mana sadaka. Mu ma bana sai mun yi layya sai mun bayar. Ihi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Azumi yau rigima kike ji.
Ta yaya ma za ka wani ce ba zan je bara ba? Idan ban je na bara to kuɗin da zan saye abin da zan sa a bakina ba, kai bani za ka yi?
Bacogala! Lallai abinda malamai ke faɗa gaskiya ne ya zo. Suka ce idan tashin duniya ya karato to kowa zai sani. Allah. Za ka ga mata na bijirewa umarnin mijinsu. Alhamdulillah, Allah na gode ma da ka kawo wannan lokacin. Kada na zo lokacin da mata suke bijirewa mutane, suke bijirewa mazajensu. Allah yanzu saura kiris abu ta kawon tashin duniya. Allah Bacogala.
Ka dai ji da shi. Bara ce sai na je. Idan ka ji haushi ka fito da kuɗin da ka ɓoye ka siyo mana kayan abinci ka ga in zan sha'awar fita bara.
To la haula wala quwwata illa billahi aliyul azim. To sa idanawa, to sa idanawa. Eh, a shikenan tulu mai bakin ciki. Eh, bayan ki jajawur amma ciki bakin kirin. Eh, a an ji an kwallafa idanuwa akan abin. To ina ma abin yake? Ye? Alqur'ani Bacogala ke da mai ya ce. Duk wanda kika darkaka a garin nan, Allah kika tafi, Allah kika tafi kurwansa. Wallahi ba za ki ƙyale shi ba sai kin kai shi kiyama. To sai Allah ya taimaka da haulanku, da haulanku ban taba da wanda yake da tarihin maita ba. Ban sani ba ko ke irin ya wace wace nan naki. Allah kin je kin tsinto wani wuri. Allah Bacogala.
Ka manta Malam Kabiru, ni ce ƙwallon ta ƙoƙi mai ganin man dutse. Ƙarewar maita kenan ko?
Bacogala tunda dai na yi maki wa'azin duniyar nan, na ga maki abin da malamai suke faɗa, malamai na gari suka ce Allah ya ce, annabi ya ce, ki bi mijinki ki kaza. To tunda duk kin ƙi jin wannan wa'azin, wa'azin duniyar nan ba irin wanda ban miki ba dan dai ke wa'azantu. To tunda Allah ya sa kin ƙi ji, Allah ya sa ke mai kunnen kashi ce Bacogala. Alƙur'ani kina taku ɗaya nan, gara in sa sandan nan in maki kwab ɗaya. Ai ita sanda ai ba za ki manta magana ta ba ko?
Kar ka so ma duka na idan ka dake ni a bakin aurenka.
Bacogala, Bacogala bari in gaya miki. Ni Malam Kabiru na gaji da wannan abun kunya. A ce yau kullum matan Malam Kabiru ce a kwararo tana yin aran gama da mazajen da yake ba muharramanta ba. Wani irin abun kunya ne wannan? Alhali an sani ne mutum Malam Kabiru. Duk wani hakin gida babu abin da yake kasa miki Bacogala. Amma da yake baki da godiyar Ubangiji, baki da godiyar Allah Bacogala. Kullum sai kin saɗaɗa kin tafi. Kina faman Allah, Allah ba ku mu samu. Wannan abun kunya da me ya kama? Alƙur'ani da in maki ki ci gaba da fita wannan barar Bacogala. Gara in sa sandan nan in sheme ki. In yi so Alƙur'ani in zauna nan in ta jiya ki. Ai za a kawo gudunmawar jiyar. Muna nan ne da ki ai wani zai fita da abun duniya.
Da gaske kake?
Ah, in kin yi musu ki ketara nan man ki gani. Ye?
To bari ka gani.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kai. Masha Allah. Kai, well done. Yawwa abokina, akwai shawara da nake so na baka. Saboda na fuskanci waɗannan 'yan matsalolin suna neman su dabaibaye maka tunaninka.
Wace irin shawara kenan?
Kaga yanzu dai ba wanda yake da wani takamaimai masaniya game da inda su a Gimbiya suke. Ko ba haka ba? Kai karan kanka baka da wani takamaimai masaniyan inda suke.
Eh, ina sauraron ka.
Saboda haka ka san me ya kamata yanzu a yi? Ya kamata yanzu a ceto Bintu.
Ban gane ba, ta yaya kenan?
Yawwa, ina nufin ya kamata yanzu ka janyo Bintu jikinka. Ka gane? Ka yi amfani da wannan daman ka janyo ta jiki, ka nuna mata illar abubuwan da take wannan shaye-shayen da sauransu. Ko ya kake gani?
Ban gane me kake nufi ba.
Ina nufin idan ka auri Bintu, ka gane, ka aure ta. Idan ka aure ta, kana da every right da za ka rinka controlling ɗinta, za ka rinka juya ta, kana hana ta, kana tirsasa ta na duk iya abin da baka so ta rinka yi. Kaga wannan shaye-shayen dole ta daina. Sannan kuma kana da every tendency da za ka gyara alaƙan ka kai da mahaifiyarta. Ko ya kake gani?
Ka taɓa ganin wani ɗa namiji mai hankali da yake sha'awar auren 'yar maye? To kaga, ni ba zan aure ta ba, saboda ba ni da tabbacin za ta gyara halinta.
Abokina ka ji, ka rinka sassauta zuciyarka. Ka cika fushi, just calm down, ka kwantar da hankalinka. Wannan.
Ba wani abu ba ne. Kaman jihadi kake fa.
Kaga ba magana wani sassauta zuciya ba ne fa. Ni fa ba zan auri 'yar maye ba. Fakat.
Haba malam. Yanzu ai ka bari a ƙarasa ferayewar. Amma daga fara abin nan ka ɗauka ka ɗauki wannan gundume miyar abarbar ka fara gaigaya sai ka ce wani burburi.
Batogala. Batogala ki shiga taitayinki. Allah. Amma da ba birbiri ba ne ko je mage ne. Ko je mage ne. Ai dai ya dace ta kawo ko? Balantana a goranta mun.
Allah ya baka haƙuri. Yau dai na fahimta da masifa ka tashi.
Da guguwa na tashi. Eh, Allah ko kuma da balbalin bala'i na tashi. Ye? Haba.
Baba dan Allah ku yi haƙuri.
Baba na kai ɗaya cikin ɗaki.
To Allah ya maki albarka kandala. Kin ji ko? Alawiya, Allah ki ƙyale ni. Allah sai na kare kafa baiwa Allah nan. Ta tsuguna cikin gidan nan in ga abin da za a yi. Alƙur'ani rabon da isha abarba mai zaƙin wannan. Alƙur'an tun a Makka.
Kai Malam Kabiru, da yaushe ka je Makka?
To kunyata ni. Makkan dare nake cewa, ko kuwa? Ye, Makkan dare ba gabas take ba? Ko za ki ce ban san Makkan dare ba? Ai na je yawon bara a Makkan dare. Ye?
Eh, yanzu na ji zance.
Alawiya?
Na'am baba.
Kina kusa? Yanzu tsakaninki da Allah Alawiya. Abin da kuka yi da Allah dan Annabi kun yi daidai? Ye? Yanzu Alawiya a ce tun da yaron nan Naziru, wannan yaron dan madari, wannan yaron dan madari. Ya kwashe ko ka tafi iko ikon Allah cin kun tsakin tsumma. Makarinki sai an dawo Alawiya. A ce ki ɗebe ni, ku zuba ni a kwandon shara saboda Allah, saboda Annabi. Ba amo ba labari, Alawiya kun yi daidai kenan?
To da kake shirin fita waje ina za ka eh?
A'a, ai ina so in ɗan tsaya a waje ne. In ɗan tsaya daga waje saboda tuntuna na shigo ma. Da na shigo shine na dudduba cikin ɗaki da ko ina sai na ga ban ganki ba, to shine na ankare kin shiga bayi. Sai na ce bari in ɗan tsaya daga waje.
Sai yanzu ta baka izinin zuwa guna? A ce tun jiya sai yanzu zaka nufo inda nake?
Tuntuna na taho Umma. Aibi ne na haɗu da shi, Ibrahim na haɗu da shi a hanya. Shine muka tsaya muka tattauna wani abu yanzu na ƙara su.
Da Allah rufe min baki. Da dai ban san halinka ba ne.
Yan tsakaninki da Allah Alawiya tun da kika sa kafa kika bar gidan nan kika tafi ta tare da wannan dan mazarin, ye? Kwandalarki, kwandalarki bata shigo gidan nan an aiko min da ita ba. Haka zan shiga cikin ɗaki Alawiya in je in kwanta ita ba ma murguzu zan yunwa. Wannan gurgur ba imani daidai ta balantana ta tausaya mun. Allahu akbar, Allah sarki Aminu. Wala duk ƴaƴan da na haifa, duk ƴaƴan da na haifa, wala babu mai tausayi na irin Aminu. Allahu akbar Aminu.
Dan Allah kai haƙuri baba. Ina ta kiran wayar Sa'adatu amma ta ƙi shiga. Ina so na yi magana da kai don na aiko maka da saƙo amma ban samu ba.
Tun yaushe Sa'adatu da 'yar uwarta suka tattara suka watsar da mu suka tafi cirani ƙasashen ƙetare.
Su Gimbiya?
Ahab, su ɗin fa.
Shi yasa tun da na shigo ban ji motsin kowa ba. Na yi tunanin ko tare da Binta suka fita.
Ai waɗannan yaran ba 'yan goyo ba ne, tsintattun maguna ne ke ce kike rawar kai da su. Amma waɗannan yaran duk ɗawainiyar da Malam Kabiru yake yi da su a gidan nan ba su gani ba. Ai Bintalo ma ta fara zuwa makaranta allo. Yanzu haka ma tana can.
Ai ko ba su kyauta ma kansu ba. Yanzu da Madu suka tafi?
Madu a'a, Madu na hannun Kyauta dillaliya. Saboda mugun hali da baƙin hali irin nasu ba su yadda ma sun bar shi a hannunmu ba.
Ni duk ba wannan ba. In kin zo da wani abu Alawiya, kawai bai koman nan.
Amma a rinka zance haka ratatata kawai kamar zubar kanya. Iye. Ikon Allah.
Alawiya, a sai kin zama hajiya. Ni ma ga hannuna.
Kai, Halilu, kai ka zama mai kunnen ƙashi ko? Ko? Kai ga ka kangararre. Tun da asuba ka sa kafa ka fita, ko karatun safe baka tsaya ka yi ba. Za ka matso ko ba za ka matso ba?
Allah malam ka na tuwon ƙasa ta mai.
Ja'iri kai ga kangararre, to wallahi yau jikinka zai gaya maka. Ka matso nan. Na ce ka matso. Ka matso nan. Kai, iya shegen naka ya kai har ka shiga cikin babban riga ta ka nemi mafaka?
Assalamu alaikum.
To wallahi ka fito, in ba haka ba za ka yi ba wa zakinta.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Dawo nan, ka dawo nan ka zauna. Ka zauna a wajen. Bari in gama da Ibrahim zan jiyo kanka. Sai an yi magana ka dinga zare mino kamar an ɗeba karya ya'ya.
Hajiya Alawiya, mu je in ɗan raka ki ko da nan bakin kwana ne ko?
Ai ko babu dalilin, na gode da kin bashi dan saboda zan biya ta gidan su Nazirin.
Ayya, Allah sarki. Yaushe rabona da in kama kuɗi har 2000 lakada. Allah dai ya ƙara arziki Alawiya.
Amma amma.
Allah ya albarka.
Amma amma. Kandala. Ki sauri ki fito mu tafi.
Kwan Allah.
To.
Yawwa. Ina alwiwin?
Gani nan baba.
To ikon Allah. Wayo Allah, wayo Allah. Hai. Na ji kina cewa za ku je nan, ina zuwa ku ba da ka zuwan ki Alawiya. Ye? Kwata kwata kwanan ki nawa?
Baba ai ba tafiya za mu yi ba, za mu biya gidan su Nazir ne mu gaishe da maman shi.
Ehe to ko da na ji, eh yanzu na ji batu. Yawa. Wai Alawiya, in tambaye ki mana. Wai da Allah do innan madudan kuɗaɗen nan do ai ikon kika same su? Eh, dan zaman ki ikon kika samu innan kuɗaɗe?
Ai da yake da na je ban zauna ba, na ci gaba da sana'ata ta kitso da ƙunshi.
To, kice har Yaraba kike mashi kuntuntu. Eh, kuma kina musu irin wannan zanen da kuka ce kuna yi ko? Allah sarki, Allah sarki, kai jama'a, ikon Allah. Alawiya, ni ɗin ma kin ga da na tafi Legas, eh ina zuwa Legas na sauka gidanku na zauna, sai rinka ɗan fita bara. Eh ina zaga neman alƙur'an ma ƙananan kuɗi zan samu ba kin ga sai mu rinka taimakekeniya.
Binta. Wa ya gaya maka ana bara a Lagos?
To yar bari ka shaidi. Ashe dai har yanzu baki canza hali ba in kandala. Wato ina magana, wato in kika saki samun magana wallahi ki daina mun katsalan nan idan ina magana, in kika kiya kandala alƙur'an sai na raɗe ki. Yawa ki kiyaye ni.
Malam ɗin kike zumburawa baki ko? Lallai kandala kin cika mara ta ido.
Bari ba cogala, alƙur'an mai hali baya barin halinsa. Ina? Eh wallahi mai ba da hali ya riga yi mai shirya. Yau. Alawiya. Wai ita kanta ma wai kandalar tukunna a can sana'an me take? Domin tunda ta zo ke dai kin miƙo man naji na sa albarka, amma ita ko kwandala bata ce man baba ga wannan ba, ta yi shiru. Sana'an me take a can ikon?
Ai da yake babu sana'a da take yi, na maida ta dai makarantar Islamiyya da boko.
Ke ce man ce ma zaune ce. Eh sai dai ta wanke 10 ta tsoma 5 ko? To tunda ba ta sana'ar komai, ai kin ga in kin tashi tafiya kin ga sai ki batta nan gurin. Yawwa, ko aure sai a yi mata.
Aure fa ka ce?
A? Aure na ce bata isa ba ne? Da zaman banzan da take a can gurin ba gara ta zo nan a ɗaura mata aure ba, ko da Alhaji Buba ne sai a samu yaro ta rinka so ya ɗan bagalaji yana kai mata ƙofar gida ana sayarwa tana ɗan samun abin da za ta amfane mu.
Gaskiya baba ba inda zani je kawai an ta Alawiya zan bi.
Ke ban ce ki daina samun bakin ina magana ba? Ye? Na ce ban ce ki daina samun baki ba? Kage yau ba kwala uba?
Ni dai makaranta nake.
Au ba za ki shiru ɗin ba ko? Makaranto, makaranto, nace makaranto.
Ibrahima, wato uzurarruka ne har suka yi maka yawa, ka kasa leƙowa ka zo ka gaishe ni. Karatun ma ka ɗauke shi, ka jingine shi a gefe. Kai baka buƙatar ka samu 60 ɗin nan zaunanniya, ko Ibrahima?
Malam, kamar yadda na gaya ma, abubuwan namu ne sun faɗaɗa yanzu sosai. Uzurruka sun min yawa, bani da lokaci yanzu.
Haka fa, dole ka faɗi haka, kana can kana riƙe dumus a hannunka, ka bar malam na ta'ala ina fama da almajirai. Dole ne kana can kana riƙe naira, ba ni ka sona. Tun da ka ga yanzu sallah ta gabato, kuma wallahi raguna biyu, wallahi biyu zan yanka, kuma dole sai ka kawo su.
Malam, ai ba kuɗi a wajena, ko na kaza ba za ka samu ba.
Eh, wato kasuwancin naka ma suna ne kenan, ko? To wai ma wane irin nau'in kasuwanci kake na Ibrahima? Ya kamata ka gaya mun.
Malam, shigi da fice ne na kaya kawai kamar yadda na gaya maka.
Wane irin kaya?
Malam, ba kowa ba ne yake da ikon gano wannan harkar tamu.
Oh, wato safarar mutane kuke kenan ko?
A dai ban maganan nan kawai malam.
Kai, Ibrahima, bari in gaya maka, duk halin da kake ciki, duk irin kasuwancin da kake ciki, daga yanzu na haramta ma, na ja layi. Ka dawo ka zo ka rungumi Allahnka. Ina so kafin nan da ƙarshen shekarar nan na ga 60 ta zauna a kanka, shine burina.
Ai, malam ina, hakan ba mai yiwuwa ba ne.
Ina gaya maka, ni fa umarni nake baka, ka dawo ka ɗauki allo, ba shawara nake baka ba.
Malam, ba zai yiwu ba. Harkar nan tamu ba gudu ba ja da baya. Ka nutsu.
Ni kake gaya ba zai yiwu ba?
Ba zai yiwu ba.
Ibrahima! Kai! Kai!
Salamu alaikum. Ya na ganka zaune kai kaɗai a nan wajen, ko umman bata nan ne?
Tana nan. Na shiga mun gaisa da ita. Ta yi baƙuwa ne shine na ɗan fita na ba su wuri su tattauna. Amma gaskiya madam ɗin nan kina jin daɗi ba. Wai daga gida zuwa nan shine sai kin hau a daidaita sahu?
A'a, ba haka ba ne. Saboda ba daga gida muke ba, sai da muka fara biyawa ta gida tukuna, sai na ce bari mu hau a daidaita don mu sauri.
Ok. Ha. Ke kuma ya na ga kina ɓaɓɓata rai, me aka miki? Ko dai gidan namu ne ba ta son ta zo?
Ita da baba ne, wai ya ce in za mu koma ba za ta bi mu ba, shine duk take ta wannan ɓataran.
A'a. Ban gane ba za a koma da ita ba. Me yasa? Me ya faru?
To bari mu ƙarasa ciki.
Subhanallahi. Malam yaya ko baka gani ne?
Yau ina zan gani? Yaron nan Ibrahima itin zuro ni.
Me ya haɗa ku tsakaninka da Ibrahim?
Rabon da in sa yaron nan a ido na azumi har na manta. Ni kin san ɗazu mun yi maganar rago da ke. Ko yadda za a samu rago. Na rago.
Eh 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 eh.
To sai na ga a cikin almajirai na shine wanda na sakan mamara yake kasuwanci, na ɗaga mar ƙafa. To wannan carbi dama ina da laƙani na wanda in na riƙe, in Allah ya karɓi addu'a na kiranye ne. Kafin na fara sai ga Ibrahima ya zo. Ko ba haka ba, yana zuwa yaron nan daga fara masa maganar rago azumi sai ya haɗe rai. Ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Wallahi tallahi. Ke daga ƙarshe ma sai ice mun ko kuɗin zakara ba zan samu ba a wajensa.
Sai aka yi yaya to.
Wannan shine abin da ya faru. Yanzu na haramta masa kasuwancin, na ce da irin guma allo. Tunda kasuwancin ba zai iya biyan bukatunmu ba, ba zai biya buƙatar kansa ba, zai biya mana namu ba.
Lalle Ibrahim wuyansa ya isa yanka. Yanzu haka yi maka?
Wallahi azumi ne a tunanina zan samu manyan uda ko irin balaman nan in yanka. Sai ya ce shi ko kuɗin kaza ba zan samu a wajensa ba. Ke kallon arziki ma bai mun ba, da ƙarshe haka i kaɗe rigarsa ita fi ibanni. Shi yasa kika ga yanayi na ya canja.
Lalle Ibrahim wuyansa ya isa yanka.
Ji dai yanda abin yake. To Larai, ni zan tafi. Sai bayan kwana 2 insha Allah kuma zan dawo.
To na gode. Na gode, Allah saka da alheri.
Amin, amin.
Dan Allah a gayar mana da yara.
Insha Allah za su ji.
Na gode, Allah saka da alheri.
Insha Allah za su ji. Na gode ni.
Allah ya bar zumunci.
Sai an jima.
Bari in dan taka miki kaɗan.
Yawwa, to na gode.
Na gode.
Yawwa, sai an jima.
Sai yanzu ke tafe?
Sai yanzu ki tafi Umma. Ina kwana?
Lafiya.
Mun same ku lafiya?
Lafiya ƙalau.
Na kwana.
Lafiya.
Ga wannan za mu tsara ce muka ce bari mu taho muku da shi.
Wannan ai da kin sani da kin miƙa can gidanku.
Ai na kai musu nasu.
To, ai gani nai sun fi mu buƙata. Wannan ɗin ma sai ki haɗa ki ƙara ki kai musu. Dan ni ba abin da zan da tsara.
Dan Allah dan Annabi ki haƙuri Alawiya. Wallahi ban san me ya ɓata ma Umma rai ba. Amma na yi imani definitely akwai wanda ya ɓata ma Umma rai. Amma ni tun da na shigo ba mu yi wani magana da ita ba, gaisa kawai muka yi da ita.
Kada ka damu, wallahi ban ci komai a zuciya na ba.
Shikenan.
Kai Naziru.
Na'am Umma.
Me kuke faɗa ne haka?
A ba wani abu muke faɗa ba, cewa na ta yi ƙoƙari ta je gida ta samu ta mana girki saboda akwai abokanai da za su ɗan kawo mana ziyara.
To shikenan sai ta hanzarta. Gaisa ne mun riga mun gaisa ko ba haka ba? To ga hanya nan.
Kan ɗan riƙe muku in ɗan taka muku mu samu abin hawa ko?
Kaga ina za ka?
Zan ɗan raka su ne Umma.
Ban gama da kai ba, ina da magana da kai.
Sai na zo gidan.
Dakata Ibrahima. Kada ka yi yunƙurin ɗaukar wani mataki, ba faɗa ba ne ya kawo ni gare ka ba.
To me ya kai ku kuke bibiyar sauna?
Ka ajiye duk wata magana a gefe guda, yanzu ba lokacin tattaunawa ba ne. Karɓi wannan.
Ta mece ce?
Saƙo ne daga Malam Zayyad zuwa gare ka.
Lallai ku yanzu har kuna tunanin zan warware mubaya'ata ga Malam Rabe? To in dai wannan shine tunanin shugaban ku Zayyad, babu komai a kwakwalwarsa face kwakwalwar dusa. Kamar masa da wannan ka ce ban amince ba.
Gaggawar yanke hukunci Ibrahima ba na kamari. Ya kamata ka yi tunani kafin ka zartar da hukunci.
Ba zan taɓa warware mubaya'ata ga Malam Rabe ba. Don haka ka fice min daga shago.
Lallai Ibrahima ka yi babban kuskure da ka ƙi amincewa da buƙatar shugabanmu wato Zayyad.
Ko kuma kai ne kai kuskure mafi muni da kake tunanin za a haɗa kai da kai a juya min ra'ayi. Fice min daga shago.
Okay.
Wallahi Umma, duk abin da kike tunani wallahi ba haka ba ne. Duk abin da kike tsammanin nan Umma ba haka yake ba.
Kaga rufe min baki. Naziru, kana tunanin ba ni da hankali da fahimtar da zan yi, zan tunanin wani abun da yake faruwa? Eh? Gaba ɗaya Nazir ka canza al'amuranka.
Ba haka nake nufi ba Umma.
To in ba haka ba ne menene kake nufi? Gaba ɗaya tun da ka auri yarinyar nan Naziru, kama an asirce ka.
Gaba ɗaya ka sururuce. Ka manta da ni a matsayina na mahaifiyarka. Waya wannan Naziru idan na kira ka ba za ka ɗaga ba sai ka koma gida. Ka saka ta a gaba sannan za ku kira ni a waya.
Wallahi Umma duk ba haka ba ne. Shi sa na ce miki ba haka ba ne. Yanayin aikin namu ne, aiki ne mai wahala. Wallahi Umma ba mu da lokacin kanmu balle lokacin da za mu tsaya ansa waya ko mu kira waya. Wallahi duk wannan abun haka yake Umma.
Sannu agogo sarkin aiki. Wallahi Naziru, wallahi Naziru. Kakkila na hore maɗa. Nasu hakkilo maɗa debbo wai sai ko mo yiɗi mo firlitama he ko mo yiɗi mo waɗantama.
Kenan. Waɗu munyal. Kan Allah waɗu munyal. Wallahi ina wannan.
La, Talo ya kin ga Bintalo can. Bintalo! Bintalo!
La, kan tilawa shau ka zo.
Wallahi jiya muka zo.
Ina an ta Alawiyar?
Ga ta nan.
La, an ta Alawiya yaushe kuka zo?
Har kin taso daga makaranta?
Eh.
To maza ki tafi gida, kin ji ko? Kin ga yanzu gida za mu je, sauri muke yi.
Na Allah zan bi kun na koma gida babu fara za mu tafi da shi.
To shigo mu je.
Ai na ɗauka zuwa kika kwanta.
A'a, ba tafiya ne na kwanta ba malam, wallahi raina ne ya ɓaci game da maganar nan da ka gaya min ta Ibrahim.
To ya za a yi? Shi ɗan adam ai Allah ne kaɗai ya iya masa.
Malam, ni dai ina da shawara.
To Azumi, wace shawara kuma?
Almajiranka a tattara su ranka ta kafa a sa musu haraji mai ɗari mai kwabo, kowa ya kawo a siya maka rago.
To gaskiya kuma kin zo da shawara. Daɗina da ke akwai zurfin tunani. Kuma idan da almajiran nan za su yi imani su yi adalci, in dai suka haɗa, to ai sai dai a yanka miki maraƙi Azumi. Ina mama sai dai ki aika wa wasu.
A ce duk yawan almajiranka malam, a ce ɗan abin da bai taka kara ya karya bai gagare ka?
Gaskiya ne, ba wanda ya kai ni kuma makuwa. Wahala kan ina shan ta. Wallahi tallahi. To Allah ya miki albarka.
Amin malam.
Na kuma karɓi shawaran nan.
To shikenan.
Idan na fita karatun la'asar, to zan tara su ranka takaf ɗinsu. Ko ba haka ba, in na tara su sai in zo da wannan bayani.
Yawwa.
Kuma dole ne ma fa a yi. Billahi allazi huwa rahmanu, dole ma sai an yi.
A da lafiya malam.
Amin.
Da lafiya.
Azumin matar malam.
Haka ike.
Allah ya bar min ke.
Tab, a ajin mu mu uku ne Hausawa, daga wata Salma sai Maryam sai ni. Sauran kwa duk ƙabilu ne.
Ta ya kuke magana?
Tab, mutum sai dai da Turanci idan ya iya, idan kuma ka iya Larabanci sai dai ka yi.
To duk ku bar wannan firar da kuke kusa ko ku ci abinci. Maza.
Wai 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 an Alawiya, gaskiya kuna jin daɗin ku. Har da nama zuƙu-zuƙu. Kuma ki tafi Legas don Allah ki tafi da ni.
Allah sarki kanwata, ki kwantar da hankalinki, in Allah duk da zan koma wata ran zan tafi da ke, kin ji ko?
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum.
A'a.
Sannu da zuwa.
Manyan baƙi ne a gidan namu, Bintalo.
Na yi.
Lafiya lau, na gajiya. Ya mutanen gidan?
Bari na kawo maka abinci ko?
To yi sauri dan yunwa nake ji. Amma ina fatan dai kin yi abincin nan da dama. Saboda so nake na kira wannan sarkin gwagwaran ya zo ya ci girkin amarya. Kin san shi akwai son magi. Yi ƙoƙari wallahi. Bismillah. Kai masha Allah.
Let's go.
Kai. A'a. Wannan yarinya ta cika naci. Idan mutum bai ɗaga ba a rabu da shi mana. A'a. Oh. Hello Naziya ne? Girkin amarya kuma? A kai da ka sani. A muna tare, muna tare kai ina nan. Ranar zuwa. A kai da ka sani.
Salamu alaikum. Ashe kina ciki ina ta sallama. Ko bacci kike yi ne? Ni da nake ta jira ganki kin wulga ta wajen gangaren kutare na ji shiru.
Ke dai bari. Ai Malam Kabiru ne ya tayar min da tijara a gidan nan ya hana ni zuwa bara.
Ke dan Allah.
Amma ni daga bayan nan sai na ga baran ma da bai ban nan na fita ba. Ta zame min alheri.
Ta yaya?
Ai Alawiya ce ta zo garin nan daga Legas. Kin ga abin da ta bani? Kin gansu da ta lalo su, ta lalo su guda huɗu, guda huɗu ta bani. Shi kwa Malam Kabiru 5,000 cif ta danƙa masa. Banda kayan tsaraba da ta zo mana da shi lodi guda. Abin ne har mamaki ya bani.
Alawiyar?
Alawiyar fa in faɗa miki lallaɓa ta zan dinga yi in kwashi rabona.
Ki kwashi rabanki ko dai ki lallaɓa ta te mana hanya mu ringa zuwa Legas bara.
Delwa! Delwa kina ina?
Kin ji fa? Bacci fa na bashi fa yana yi. Amma wai har ya riga ya tashi. Bari na je na ji me yake neman me yake min. Bari in je in dawo, kin ji?
Ki je ki dawo kuma ki bani rabona.
Mutumin haka ci abinci ka tsaya kana ta fifita ya dai?
Kai? To, za abokina amma fa ka san ni ba kowane irin abinci fa nake ci ba.
Malam, ka dai ɗanɗana tukuna.
To bari mu gwada wannan mu ji.
Sai ka gaya min wani irin abinci kake ci ko kuma kake so.
Amma shi wannan yayi daɗi.
Allah.
Allah, saboda kaga shi sinadarin ɗanɗanon bai yawa ba. Gishiri ma bai yawa ba.
Na'am.
Ga kuma wata ƴar diddiga kifi nan kana taunawa.
Allah.
Allah ki gama. Amma dai da alama abokina Alawiyin nan a can Legas ɗin.
Sosai.
Ka tura ta wajen koyon girki.
Sosai. Ai na tura ta makarantar koyon girki amma fa ba a Legas ɗin ba ma. A nan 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 cikin wannan plate ɗin abincin da muke ci a nan na sa aka koya mata.
Da Allah ba fa na son iskanci.
A to kai ne mutumin na ai ni na sani ai ga mutumin naki na ta santi.
Ai ina jin shi, ina nan laɓa duk abin da yake faɗe da santin da yake ina jin shi. Ka sa mashi waigi a bayan shi.
Ba ki ga na ɗauko katon fulan nan na jona daga nan ba saboda kar ya bankaɗe nan ya uwar ɗaki.
Kana da matsala wallahi.
Ni na sani.
Ba dama mutum ya.
Kini babbe ba inda zani da kai. Haka kawai ina zaman zamana hankalina a kwance na ɗauko wa kaina wahala.
A sati mai zuwa cikin shirin Daɗin Kowa Sabon Salo.
To wai ni menene mutanen garin nan suke nufi da ni ne? Ai babu yanda za a yi ka ga ɗan sanda a ƙofar gidanka ka yi tunanin akwai afuwa.
Babu yadda za a ka zo ka tare criminal kuma ya salama da kai kai tunanin lafiya.
Kuma fansar ransa shine na yara Rabe guda 10. Na ɗau wannan alƙawarin.